Yawa, bismillah, muna iya fara.
Ok. Masha Allah. Ba Umar Allah sai ku yi monitoring ɗin ta waya. Yawwa. Barka da kasancewa da sashen Hausa na BBC, Honorable Gudaji Kazaure.
Barka dai, barkanku da aiki.
Yawwa. To ina maka wato murna na amarya da aka samu, muna roƙon Allah ya ba da zaman lafiya da kuma zuriya ta gari.
Amin, amin dan sayyidina Rasulullahi.
Masha Allah. To Honorable Gudaji Kazaure, zan so mu fara magana akan abin da ya shafi al'umma. Mafi yawanci idan aka je majalisa za a cewa kana magana sosai akan abin da ya shafi talakawa da abin da ya shafi jama'a. Amma wasu na ganin cewa ku majalisa kun fi kowa wato kashe kusan tattalin arzikin ƙasa ma. Inda ake baku albashi mai tsoka, a ce za a gyaran majalisa kaji an ce zai laƙume biliyoyin daloli. Shin Honorable Gudaji, baka ganin jama'a za su iya cewa ya Allah magana ce kawai kake yi, ƙaulan ne babu amalan, kana magana ne ba tare da ana aiwatarwa ba, daga cewa yawan albashin kuma irin kuɗaɗen da kuke kashe?
To alhamdulillahi, na ji daɗi da kai min wannan tambayar. Idan ka duba a yau a gwamnatin APC, tun daga lokacin da aka kafa gwamnati zuwa yau, idan ka tafi mataki na matsayi na local government ko mazaɓu, babu wani mutum wanda a mazaɓa mutane za su zo da matsala su same shi irin ɗan majalisar tarayya.
Na'am.
Domin kusan mu ne suka zaɓa, mu ne suke kawo kukanmu. Sannan ɗan abubuwan da muke samu shi ne suke da shi muke ƙoƙarin tsarewa kanmu martaba da mutunci.
Mm. Na'am.
Domin ka duba za ka ga yau gwamnatocin baya sun koya wa mutane su san su ɗora wa 'yan majalisa aikin masu zartarwa.
Mm.
Kaga 'yan majalisa yanzu za a ce ɗan majalisa ya yi rijiyoyi, ɗan majalisa ya yi burtsatse, ya yi kwalabati, ɗan majalisa ya gina islamiyya, ɗan majalisa ya gina makaranta, ɗan majalisa ya gina, ɗan majalisa wani yana da matsalar rashin lafiya za a kawo mai, mai kuɗin makaranta zai zo mishi, mai neman aure zai zo mishi, mai biko zai zo mishi, mai neman abinci zai zo mishi.
Mm.
A kowace ranar duniya a cikin kawo mana buƙatu ake.
Mm.
Saboda kaga su can na sama ganin su yana da wahala ko samun su, amma mu ake ɗorawa wannan nauyin.
Mm.
Sannan idan baka ba ɗan majalisa ɗan abin da zai taimaka wa mutanensa ba, to ta ya zai ma je mazaɓar tashi? Ta ya zai? Yanzu misali azumi ne ya wuce, muna ji muna gani, ina so in je Kazaure wani lokuta, amma saboda buƙatun mutane ina ɗan majalisa ba zan so in je Kazaure wasu suna kawo mun matsaloli in ce musu babu.
Mm.
Da azumi kaɗai abincin da na siya.
Amma Honorable, baka ganin cewa anya kun wayan ma mutane da kai da cewa ku aikin ku na 'yan majalisa shine yin doka, ba da kuɗin aure ba da sayan rago in an haihu ba, baka ganin cewa da fahimta hakan kuma ba zai sa su rinƙa sa muku matsi ba, ko kuma wannan ba zai sa ku rinƙa buƙatar kuɗaɗen kashewa ba?
Matsalar da aka samu, gwamnatocin baya ne suka ɗora su akan wannan turbar. Ka san kuma Bahaushe ya ce sabo turbar wawa.
Mm.
Baya da mutum zai saba da abu rana ɗaya ka zo ka ce da shi ba za ka yi.
Mm.
Idan ma ka ce yanzu ka ga duk maganar da nake a majalisa, ina ganin yadda 'yan Najeriya da duniya gaba ɗaya ake mun addu'a. Amma akwai waɗanda har yanzu ƙorafi suke a mazaɓata, suna cewa ban zo na yi kaza ba, ban zo na yi kaza ba.
Mm.
So duk irin ƙoƙarin da za ka yi akan aikin da aka zaɓe ka, idan baka je ka ba mutane ba, to baka aikin komi.
Mm.
Wannan shine turbar da gwamnatocin baya suka ɗora mutanen mu a kai. Sannan idan kana so ka saiwa kanka daraja da mutunci, gobe ka dawo a zaɓe ka, dole ne sai mutanen nan sun zo da matsalar su ka yi musu. Domin haka aka ɗora al'umma a kai. Sai dai a hankali ku kafafen yaɗa labarai ku dinga wayarwa da mutane kai ga aikin ɓangaren zartarwa, ga aikin alƙalai, ga aikin 'yan majalisa.
Mm.
Amma na tabbatar maka in mu ne za mu faɗa da bakinmu, wani ma zai ce don mun zaɓe shi ne baya so ya taimaka mana, shi yasa ya zo mana da wannan maganganun. Amma ina tabbatar maka banda allowance ɗina da salary na babu abin da ake bani. A cikinsa nake riƙe mutane. A cikinsa duk watan duniya aƙalla ban taimaka wa mutum 200, 300 duk watan duniya tun daga ran da aka zaɓe ni zuwa yanzu babu wani wata da albashi na zai wuce kwana 10.
Dukkan kuɗin da ake magana wallahi ba sa wuce mun kwana 10, saboda local government huɗu gare ni. Duk da haka wasu ma ba su san ina yi ba, saboda an riga in ka duba yanayin ƙasar, abubuwan ba sa isa, kuɗaɗen da suke isa local government ba sa isa, ayyuka da albashi da suke cinye ayi kuɗaɗen. So mutane ba za su iya zuwa local government su ce a taimaka musu da kuɗi ko da makamancin haka ba, saboda ayyukan local government da albashi da sauransu. Amma mu ɗin da ake gani mun zaɓa, an zaɓe mu, ake ƙorafi ana cewa ana ba mu kuɗi, da wannan kuɗin ne muke taimaka al'umma.
Madalla. To Honorable, har yanzu dai akan majalisa da kuma irin maganganun da kake, wanda kamar yadda kace shi ya sanya ma 'yan Najeriya suke maka kallo wanda za a iya cewa na kamar ka zo ne ka kawo sauyi. Kwanakin baya aka motoci Buhari. Shin ka dawo rakiyar gwamnatin ne koko a'a har yanzu ana tare? Saboda yadda kai magana ka ce an zo an hana shigo da motoci ba tare da wani ƙwaƙƙwaran tsari ba. Shin kana har yanzu shi koko kana ganin cewa ya sauka daga turbar taimakon mutane da canji akan yadda kuka zo tun farko?
Ai ka san ni soyayya ta da shugaban ƙasa Buhari ba ta siyasa ba ce. Soyayya ce nake mishi ta tsakani da Allah, kuma ina tare da shi tun daga ran da ya fara siyasa har zuwa yau. Don haka maganar na rabu da shi ba ta taso ba, saboda na san shi a karan kansa mutumin kirki ne, mai kishi ne, mai zuciyayi ne, kuma mutum ne shi wanda baya da ƙazanta a tare da shi. Wannan ko gobe har gobe har jibi ina tare da shugaban ƙasa akan wannan, kuma ba zan taɓa rabuwa da shi ba dan an samu wata matsaloli na rayuwa. Na riga na san ɗan adam ajizi ne. Ina tare da shi, amma so da ƙauna da nake mishi ba zai hana idan na ga kuskure in faɗa ba, domin masoyinka shine zai ga ba daidai ba ya faɗa. Kuma ni a duk yadda Allah ya halicce ni, in na ga kuskure zan faɗi kuskure ne, in na ga ba daidai ba zan ga daidai, in na ga daidai kuma in ce daidai.
Kamar wani irin kuskure ne ka gani yanzu shugaban na yi wanda ka fito kai ƙoƙarin kai mashi gyara ya Allah ko a cikin gida wanda kake ganin bai shiga ba kuma kai ƙoƙarin kai mashi a
Kamar maganar da kai ta motoci, kamar maganar da kai ta motoci, a matsayina na wanda yake da sani a ɓangaren fito, na so a ce gwamnati ta tsare bodoji amma a ci gaba da kawo motoci ana biyan duti. Domin mutanenmu masu ƙaramin ƙarfi wasu ba su da ikon zuwa ƙasashen waje, a kwatana suke zuwa su siyo mota su saida. Mu dai abin da muke buƙata a biya duti. So wannan kulle boda na wajen ɓangaren motoci kamata ya bai kamata a rufe boda ba, kamata ya abubuwan da ba a so a shigo da su a hana shigo da su. Abubuwan da ba a hana ba.
Mutane da dama sun san da shi, banda shi kuma wani gyara ne kai mashi domin a kawo sauyi?
Eh to, kamar lokacin da kwastan suka dinga bin 'yan kasuwanni kamar kasuwar Singa a Kano, Kantin Kwari, su je mutum dila ya kawo, importer ya kawo kaya, mai ɗan kasuwa ya siya ya zuba, a zo a ɓalla a ebe. Waɗannan abubuwan sun sa mutane da yawa suke ganin baikonmu har suka dawo suke cewa sun dawo daga rakiyarmu. Irin waɗannan abubuwa su ne suka kawo matsaloli wanda na ga an yi kurakurai a cikinsu. Bai kamata ba, kamar doka duk abin da kwastam bai iya tarewa ba har ya bari ya shigo har cikin gari har ya zo wanda har kasuwa a ƙwace masa.
To Kusan ɗaya daga cikin abubuwan da kai magana a kansu shine sha'anin tsaro.
A zo har kasuwa a ƙwace masa.
Shin ko ka taɓa yi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari magana akan abin da ya shafi tsaron al'umma, musamman yanzu tsaro za a iya cewa yana ƙara taɓarɓarewa a wasu sassa a Najeriya?
Eh to, in ka duba yanayin da aka shiga, a shugaban ƙasa abubuwa sun yi mishi yawa, sannan aka shiga wannan harkar ta corona kusan wata na 2 ko 3 ake ciki. So ina ƙoƙarin dawowa ta ɗin nan, domin ni ma ban dawo aiki ba sai wannan satin da ka fara gani na a majalisa, ranar ne na fara dawowa. To a yanzu ne nake ƙoƙarin ko yau ko gobe in nemi izinin a neman muni yadda zan je in gan shi, domin ina da hujjoji da kuma wasu ƙwararan shawarwari da nake ganin in na bayar za su yi matuƙar amfani. Kuma a matsayinsa na mai ƙaunata muna da fahimtar juna da shi, na tabbata ya tabbatar da duk abin da zan zo da shi ba zan zo da abu na son zuciya ba, zan zo da abu na gaskiya.
Ya yarda da wannan. So ina ta ƙoƙarin in Allah ya cikin
To amma Honorable, idan zaka je ko za ka ɗan iya gaya mana kamar misali daga cikin irin shawarwarin da zaka bashi, saboda kaga wannan abun tsaro abu ne wanda ya shafi al'umma, kuma kowa zai ji, zai so ya ji yanda ku matsayin ku na shugabanni za ku ba da irin shawara musamman ga shi shugaban ƙasa.
Eh to, kaga a matsayin kamar ɗa da uba ne ni da shi.
Mm.
Akwai shawarwarin da zan bashi wanda shawarwari ne na tsakani da Allah, tsakani na da shi. Akwai kuma shawarwari wanda zan bashi waɗanda zan iya faɗa wa al'umma su ji, kamar misali ɓangaren tsaro.
Mm.
Akwai shawarwari da zan bashi ta yadda za a matsawa su jami'an tsaron, da yadda za a ƙara inganta su da kayan aiki, da yadda za a kowa zai yi aikinsa, SS zai yi bincike in ta kama ya zama ya yi shigan mahaukaci ma, ya shiga cikin daji, ya shiga ko cikinsu, in ma zai zama bandit ɗin SS ya shiga cikinsu, a gano inda suke, a faɗi inda suke, da duka yadda muka san yadda CID suke yi da.
Mm. Mm.
Zan ba da wannan shawarwari.
Mm.
Sannan zan ba da kuma shawarwari akan su kansu sojojin, da yadda za su ke da za su je gari da kayan aikinsu, ba za su faɗa a midiya ba, ba wanda za su faɗawa, sai dai a faɗawa dagatai da masu unguwanni su gaya wa mutanen kirki lokaci kaza akwai ma'aikata za su shigo, sai dai a zagaye gari a aiki.
Mm.
Irin waɗannan abubuwan su ne zan ba shawarwari, domin fito da abin da ake ma a midiya yana sawa idan yau sojoji za su tafi su aiki suka ji labari, sai suna da agent, sai a gaya musu sai su gudu.
Mm.
Saboda haka sojojin za su shiga ma ba su gansu ba, sannan kuma su sun tafi wani wuri.
Mm.
Idan sojojin suna Sokoto sai su yi Zamfara, idan suka ji sojoji suna Katsina sai su yi kaza. To irin wannan information ɗin da sojoji suke faɗa cewa za a yi an ba da umarni kaza, wannan ma ba daidai ba ne ba.
Mm. Mm.
Yana daga cikin shawarwari da zan bashi waɗanda za a iya yin abun cikin aminci kuma a maganin wannan fitina da take damun al'umma.
To, Honorable, kafin dai mu fita akan abin da ya shafi wato shugaban ƙasa ɗin dai, shin za a iya cewa har ga Allah a matsayinka na ɗan majalisa wanda yake kusa da jama'a ka gamsu da yanda ya riƙe Najeriya kusan cikin shekara 5 daga lokacin da ya fara zuwa yanzu?
Eh to, alhamdulillahi, dama wannan tambayar na ji daɗin ta. Abinda nake so mutane su fahimta shine duba da yadda gwamnatocin baya suka dinga samun kuɗaɗe da ya kamata a ce an yi shuka wadda yanzu girbarta ake yi.
Mm. Mm. Mm.
Shine inda aka samu matsala, abin da al'umma ba su gane.
Mm.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya karɓi ƙasar nan, yana ƙoƙarin gyara ta. A lokacin da ya karɓe ta, Allah Ubangiji ya kawo ibtila'i, farashin mai ya karye.
Mm.
Bayan farashin mai ya karye, da ƙyar da abin da ake samu ake iya albashi, ake tafiyar da abubuwan da ake wa al'umma daidai gwargwado.
Mm.
Kuma ina tabbatar maka da duk budget da muke yi a shekara 2 da suka wuce, ba a iya implementation ɗin budget ɗin saboda babu kuɗin a ƙasa. Kuɗaɗe da ake cewa an karɓa daga hannun mutane gaba ɗaya ba su fi kashi 1 daga 10 ba na budget. So ni abin da yasa nake masa uzuri shine, kuma ina so 'yan Najeriya su sani, babu kuɗin da za a iya tafiyar da gwamnatin. Duka ƙudurorinsa na alkhairi da ya taho da su ya zo ya samu cikasin kuɗi.
Mm. Mm.
Ba a samu kuɗin da zai tafiyar da gwamnati ba.
Mm.
Kuma ba a fito ba, ko nauyi ne, ban san me yasa ba. Yana daga cikin kuma abin da zan gaya mishi, ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya gaskiya al'amari.
Mm. Mm.
Ba wai ya kasa ba ne, a'a, kuɗin da za a yi wa al'umma aiki a Najeriya wallahi babu su.
Na'am.
Da mai aka dogara, kuma ga yadda mai ya koma.
To Honorable.
Ana cikin tafiya, mun zo muna tunanin shekara ta 2020 ita ce shekarar da za a samu canji. An yi bajet na tiriliyan 10 da wani abu, ana tunanin za al'umma za su ji daɗi. Aka sake shiga corona, mai ya karye, an waye gari yadda ake haƙo man ma sai dai Najeriya ta yi ciko. So da ya za a riƙe ma'aikatan gwamnati, da ya za a ci gaba da tafiyar da abubuwa na gwamnati, da ya za a tafiyar da a ba local government kuɗi, a ba jihohi kuɗi, a ba 'yan majalisu da alƙalai su tafiyar da al'amuransu?
Mm.
To wannan shine matsalar da mutane ya kamata su duba. Kana gani fa, saboda rashin kuɗin ya buga ya buga. Ka duba ka ga yadda Muhammadu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kyamaci bashi, yake Allah wadai da bashi. An wayi gari yau shine yake neman bashin domin babu hanyar da zai iya fita ga talaka in ba haka ba.
To Honorable, za mu dawo akan abin da ya shafi shugaban ƙasa, amma yanzu bari mu ɗan yi magana akan abin da kai ya shafe ka.
Na rantse da Allah idan ba bashi aka ci.
Kusan zan iya cewa a cikin wato makon da ya fita kenan, ka yi magana a cikin majalisa inda har kake cewa wato ainihin kai kana ganin kamar baka yarda da corona ba, kuma abin da ya fi dacewa shine a maida kai a kan abin da ya shafi tsaro.
Na'am. Na'am.
Shin ka yi wannan magana?
Ƙwarai kuwa.
To amma honorable, a matsayinka na shugaban al'umma, a matsayinka na shugaban al'umma, baka ganin cewa ya kamata ka bawa 'yan Najeriya haƙuri, saboda irin wannan magana da kai a matsayinka na shugaba zai iya sanya wasu su ki aminta da ita?
Na yi wannan magana.
Kuma mun ga ita wannan cutar, hukumomi waɗanda suke da alhakin kula da lafiya a nan Najeriya da ƙasashen duniya suna ta magana akwai ta. A nan gida a Najeriya ma, shugaban ma'aikatan shugaba Buhari shi kan shi ya rasu, wanda kuma an fito ana ta bayani cewa sanadiyar wannan cuta ce. Baka ganin cewa irin furucinka a matsayinka na shugaba kuskure ne, kuma ya kamata ka fito ka ba 'yan Najeriya haƙuri?
Ka fahimci magana ta, ai ni na ce ba jama'a ba. Ni na ce na danganta abin da kaina ne.
Amma dai kai shugaba ne, honorable.
Kuma abin da nake so ka gane, ba na ce cutar corona ƙarya ce ko babu ita ba. Ni na ce ni Muhammadu, ni ba abin da cutar corona za ta yi mini. Saboda abin da na yarda da shi shine cuta Allah ne yake saukar da ita, kuma shine yake yaye bawansa. Sannan yadda da kaddara, in ka yadda da kaddara ba za ka yadda wani na iya ko wata cuta na iya cutar da kai ba. Abin da kuma yasa nake so mutane su gane, mutum nawa corona ta kama ta kashe a Kano, mutum nawa rashin lafiya ta kashe su, mutum nawa bandit suka kashe tsakanin Sokoto da Zamfara da Katsina.
Na'am.
Ka duba ka ga yadda cutar nan aka bata muhimmanci a kowace jiha, kowace local government a Najeriya aka buɗe maƙudan kuɗi, amma mutum nawa ta kashe?
To honorable, baka ganin cewa ita annoba dama duk inda ta zo tana zuwa ne ta yanda al'umma ba su sani ba, kuma abu idan aka kira shi annoba kaga ya kai wani irin matakin da za a iya cewa idan aka yi wasa da shi zai hallaka mutane da yawa. Har yanzu baka ganin cewa magana ka a matsayinka na shugaba mai wakiltar al'umma zai iya sanya wasu su ƙara ƙin yarda da ita wannan cuta?
A yadda ake kurara ita cutar ce bata kai inda aka kai ta ba. Saboda ka fahimci environment ɗinmu da irin kallon mu yadda Allah ya mu. Dama corona nan tun can akwai ta. Da daman mutane suna yin mura, corona ta kama su, ta zo musu a mura su warke ma ba su san sun duba ita ƙasar gaba ɗayanta completely.
Na'am.
Idan ka duba ita ƙasar gaba ɗaya, za ka ga yadda cutar ta shigo da yadda aka kurara ta ba ta kai haka ba. Sannan in ka duba mutanenmu gaba ɗaya, waɗanda za a ce ga su ta kama su ita ce ta kai su ƙas, ɗan tsiraru ne. Wasu suna yin ta a tsaitsaye ma su warke, wasu za ta kama su ma har su warke ba su san ma ita ce ba. So abin da ni na ya dame ni shine kafin corona ta kashe mutum ɗaya, yan bandit sun kashe mutum 100. To shine abin da ya dame ni, irin wannan kisan da suke. Ka duba bagaran nan a Sokoto, mutum 70 fa rana ɗaya suka kashe. A ina corona ta kashe wannan mutanen a rana ɗaya? Saboda haka shine abin da ya dame ni. Kuma duk ayyukan da muke al'umma ba a gani saboda wannan rashin tsaro din. Duk ba a ganin gwamnatinmu, duk wannan koke-koken da kaga ana yi, kisa kashen mutane da ake ta yi.
Honorable, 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 da kake magana akan haka, shin ka gamsu da yanda shi shugaban ƙasa ya wato ainihin tafiyar da harkar nan ta corona tunda ta shigo da abin da ya shafi kare rayukan al'umma? Ka gamsu da yanda shi shugaba Muhammadu Buhari ya tafiyar da ita wannan matsala ta corona?
Ina ganin network ɗin yana rawa kamar.
Na'am, eh, yanzu ka dawo, ina iya ganin ka.
Yau yanzu ina jin ka.
Na ce ka gamsu da yanda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tafiyar da harkar corona akan abin da ya shafe ta na ƙoƙarin daƙile ta da kuma kula da al'umma, ba da abinci da aka ce za a yi al'umma? Ka gamsu da dukkan wannan matakai da aka ce za a ɗauka ko kuma ake cikin ɗauka ma?
Matakai da aka ɗauka na gamsu da su, amma kamar a magana da ne maka ta baya, ita ce magana ta gaskiya, babu kuɗi. Amma duk da babu kuɗin, yayi iya ƙoƙari, yayi duk abin da ya kamata a fahimtar da jama'a, kuma wannan ce ta kawo ma har abin ya je mataki na local government da ke duk Najeriya gaba ɗaya. Kuma yadda ya ɗauka ɗin da yadda aka nuna wa mutane, mutane sun ji kuma sun bi. Amma kamar abin da nake gaya maka, cutar bata kai yadda aka ɗauke ta ba. Mu Allah ya kare mu saboda addu'o'i da duba da shi mutumin kirki da kuma mutanen Najeriya da suke addu'a da kyakkyawan niyya, yasa gaba ɗaya cutar ma Allah bai kawo ta yadda ake tunani ba. Domin yanzu ka dubi yawan Kano, ka dubi yadda ake cunkoso a Kano.
Da cutar nan ta shiga Kano, kana nufin da wannan magana ake yanzu? Allah ya kare mutanenmu saboda yake da aka kulle mutane suka zauna, iya yayi amfani, yayi muhimmanci. Amma dai babban abin da nake so ka gane shine corona ba ta yi illar da waɗannan masu kashe mutane babu dalili suka yi ba.
To madalla.
Shine abin da ke gabana. Shi yasa kuma kaga na miƙe.
Bari mu ɗan ƙara bari mu ɗan kauce kaɗan, Honorable, za mu sake dawowa akan abin da ya shafi tsaro. Kusan babban abin da za a iya cewa an san ka da shi, Honorable, shine a lokacin nan da ka shiga majalisa, akwai kusan bidiyon wanda za a ce jama'a suka fara gani akan ka, shine wanda ka fito kana cewa "Doing like this, doing like this, doing like this."
Na'am.
Ban san ko za ka iya tuna wannan bidiyon ba.
Ai na sanar da ita.
To, Honorable, a kundin tsarin mulkin na wani bi idan kai magana a cikin majalisa za ka ga cewa ya Allah abokan aikin ka wani bi suka ɗan yi dariya da sauransu. Lura da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda da a yi Hausa a cikin majalisa. Me yasa wani bi idan ka tashi ba za ka yi Hausa ba a cikin majalisa?
Turanci nake yi, kuma turanci na mai turanci ne wanda kowa zai gane.
Mm.
Duk baturen duniya ne turanci zai fahimci turanci nai. Ni ma kuma idan ya turanci zan ji.
Mm.
Saboda haka tunda ina jin turancin nan, dan me yasa ba zan yi turanci ba yadda za a gane? Kuma ni ba ɗan boko ba ne.
Mm.
Ni asali na dama da na taso ɗan kasuwa ne. Na yi karatu na daidai gwargwado, daga nan na tafi neman kuɗi.
Mm.
Shikenan, saboda haka ni abin da na yarda da shi shine yare. In aka ce yare, akwai naka, akwai wanda ba naka ba. Turanci aro shi aka ce da mu dole da shi za mu yi magana, domin turawa ne suka yi mana mulkin mallaka, suka kawo mana boko, suka kawo mana ci gaba da ilimi da sauransu.
Na'am. Mm.
To wayannan abubuwa na zamani da suka kawo mana, da su ake amfani.
Mm. Mm.
To abin da na yarda da shi shine yare, in dai za ka faɗi saƙo, shi ainihin gundarin saƙo ya je wa al'umma yadda za su gane, ni shine na yarda da shi.
Mm. Na'am.
Don haka babu wanda ke jin turanci da zan yi magana ya ce bai gane abin da na faɗa.
Gaskiya ne.
Wannan shi yasa duk sanda na miƙe zan yi magana ta, kuma zan yi turancin da talaka ma zai iya ganewa.
Na'am. Mm. To madalla, Honorable.
Domin ni mutane na manoma ne, mafi yawanci manoma ne.
Eh.
Don haka turanci nake musu kamar Hausa Hausa yadda za su fahimta, gwari gwari su gane, kuma mutane na ganewa.
Mm.
Don haka wanda suke magana turanci wani wai ko bana ban iya turanci ma, ba bature ba ne ni, babu ruwana da wata ka'idojin turanci.
Mm. Eh.
Ni kawai in dai zan faɗi magana a gane, duk mutumin da zai ce ban iya turanci ma ya ta faɗa.
To madalla, Honorable. Na'am. Eh.
Ko ma damuwa bana yi da mutanen da suke magana wai ban iya turanci ba, wallahi bana ma damuwa, saboda dama ba yare na ba ne, kuma dan ban iya ba abun kunya ba ne.
Gaskiya ne. Mm. Madalla.
Kuma kamar yadda na faɗa maka, na je Ingila, na ga ana yi wa ambasadan Faransa tafinta a Ingila.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai a turanci in a fassara mai da French, shi ma ya yi French a fassara turanci.
To dan me yasa kai ba za ka yi Hausa ba a fassara a cikin majalisa?
To in dai mutum zai faɗa
Misali, idan kai ma kaga wani bi ai abun kamar da kishi ne da kuma son yare. Baka gani idan kai haka ɗin zaka
ai babu su wanda suke cikin majalisar abokan mako da ba sa jin Hausa, sannan babu wata na'ura da za ta iya canjawa, sannan kuma turancin shi aka fi yadda a yi a majalisa. Duk da doka ta ce a yi kowane yare, tsari na gidanmu da shi standing order na gidan bai ba da dama a yi magana da kowane yare ba in ba turanci ba, yadda turanci ne kowa yake ji.
Mm.
Sannan ban ga dalilin da za a ce in yi wani yare ba bayan ina turanci ana ganewa. Tunda zan yi turanci a gane, dan mi kuma sai na bi wata hanya na wahalar da kaina?
To madalla, Honorable.
Turancin nan ko turancin bature Ingila ne na iya.
Madalla.
Amma ina yin turanci mai sauƙi don talakawa su gane.
Eh. Na'am. To Honorable, wai kamar yadda kake magana, wani bi idan kana magana cikin bayananka zaka ga kamar yadda na ce kana motsa jiki, kana haka kana haka. Shin Honorable da kake magana ne ko dai duk salo ne na siyasa da jan hankalin jama'a?
A'a, idan ka ga ina wannan, to abun duk da nake magana a kansa abu ne wanda ya dame ni.
Na'am.
Idan ya dame ni ne zuciyata ta yunkuro, kamar yadda na ji an ce an kashe mutum 10, washe gari an kashe 20, washe gari an kashe 70.
Mm.
Sai na ji ina tsuma kamar ma in yi dajin da gudu.
Mm. Mm.
Dan da shugaban kasa zai bani dama in kirawo ƙauraye da mafarauta abokananmu da muke farauta, a haɗa mu da ɗan kayan aiki, wallahi dajin nan zan tafi, dan karkarwa nake. Wannan haka da kaga ina yi da hannu, ina nunawa ne, ina nuna abin ya dame ni ne. Kuma haka Allah ya ni, inda ina magana inda a cikin damuwa nake, to sai kaga ina motsa hannuna, ina nuna abin da hannuna.
To Honorable, dama kai mafarauci ne dama?
Sana'a ta ni abin da nake tunda na taso mafarauci ne ni gaskiya. Tun ina sakandare Tun ina secondary school ina boarding, ina da karnuka kafin in dawo FGC.
Mm.
Lokacin ina Sumaila ina zuwa farauta. Bayan kuma na dawo FGC ma, na gama FGC na fita, still dai ina farauta. Sannan daga baya, bayan farauta tamu ta koma ta zamani, ina da Land Rover ta da na siya da kuma 'yan bindigoginmu da gwamnati ta yadda muka yi musu rijista. Sannan muna da ƙungiyoyinmu, muna zuwa Bauchi, Gombe, Adamawa, Maiduguri, Yobe, duk muna ƙetarawa muna zuwa farauta mai sati ɗaya, sati 2 a cikin daji. Wannan farauta gaskiya na santa, kuma har gobe ko yau aka ce ƙasa ta yi lafiya, babu tashin hankali a cikin dajikan nan, zan fita farauta.
To, Honorable, kana yawan yin magana akan tsaro kuma ka ce abin yana ɓata maka rai. Yanzu idan da misali za a baka dama ko kuma ya Allah ka nemi ya su jami'an tsaro su baka dama ya Allah zuwa ko wani waje akan abin da ya shafi tsaro ko a Sambisa ko wani abu. Shin da gaske za ka miƙa kanka domin ka ga cewa ka akan tsaron ba a cikin majalisa ba, a inda matsalar take?
Wallahi tallahi in aka ba mu dama, kawai za mu kirawo mitin ne na ƙungiyoyinmu na mafarauta, mu fidda jajirtattu wanda za su iya yi, sannan mu nemi gwamnati ta haɗa mu da mu zaɓi jajirtattun sojoji da mobile, a ba mu kayan aiki.
To amma Honorable,
Wallahi zan tafi.
Honorable, yanzu yadda kai amarya kuma aka ce a tai daji, za ka tafi ɗin?
In abu ne wanda zai taimaka al'umma, in dai za a dinga kashe al'umma ana ƙona dukiyoyinsu, in dai za ka fita ai jihadi ne ka taimaka wa al'umma musulmi yan uwanka da ake tattakurawa da kowane al'umma ma da mu da ba musulmi ma da musulmin duka, domin ceton rai, domin shi Allah ya halicci ɗan adam ne a cikin aminci.
Eh, yeah, eh,
So bai kamata ana cin zarafin ɗan adam ba.
mm, mm.
Wannan abin yana damuna. In kuma har za a je a taimaka al'umma, duk abin da zai amfani al'umma, zan iya barin amarya, Allah na tuba, zan dawo an same ta ai ina da rai.
To madalla, daga shafinmu na Facebook, Salihu Abdullahi ya nemi ya ji wai me ya sanya har yanzu babu wutar lantarki a mulkin APC, ya nemi ka ɗan yi bayani akan haka.
To kamar dai yadda na faɗa masa a baya, in ka duba irin kuɗaɗen da aka narkar a gwamnatocin baya, $16 billion an ce an kashe ta a wutar lantarki, wadda da a yanzu mai girma Muhammadu Buhari ne yake da ya samu wannan $16 billion ɗin, na tabbata da yanzu wuta ta wadata a Najeriya.
Mm, mm, na'am. Mm,
Kamar yadda na faɗa, wutar an cinye kuɗin wuta aka yi a baya, sannan kuma muka zo ana son a sa wutar babu kuɗi da za a saka. Kamar yadda na faɗa, gwamnatin Buhari duk abin da yake so ya yi, wallahi tallahi rashin kuɗi ne ya hana shi, ba wai ya kasa ba ne.
mm, mm.
Saboda mu muna system ɗin mun san babu kuɗi, muna ganin yadda ake cin bashi ana albashi, muna ganin yadda ake kawo mana bashi a gudanar da ayyukan gwamnati. In ko da kuɗi ba yadda za a ce a karɓo bashi, inda kuɗin da za a yi, in kuma aka ce ba.
To amma Honorable, baka ganin cewa cikin shekara 5 na mulkin ku da kuke yi na jam'iyyar ku ya kamata a ce an yi wani abin da ko da ba wuta tana zama ba awa 24, akalla ana samun ko 5 ko 16, ba ka ganin shekara 5 lokaci ne mai yawa?
A wannan sai dai ɗan Najeriya kuma bai ce bai gode wa Allah ba. Ka dubi inda nake yanzu, NEPA ce.
Mm,
Duk mutumin da ke Najeriya ya san ana samun wuta awa 18, wani wurin awa 20. Kuma duk mutumin da ke Najeriya ya san wannan gwamnatin ta samar da wuta fiye da ta baya. Domin a baya ina kwana 4, 5, 7, 8 ban ga wuta a gidana ba. Amma kana gani yanzu a cikin gidana nake. Kana gani na cikin gidana nake, kuma kana ganin hasken fitila, kuma wutar lantarki ce.
mm.
Ba za a ɗauke, an ɗauke wuta ta daɗe ta awa 1, 2 za a dawo da ita.
To amma Honorable, baka ganin cewa kai ɗan majalisa ne kuma kana da alfarmar zama a manya-manyan unguwanni a cikin Abuja ko a cikin Kazaure, a cikin Jigawa, ya Allah shi talaka zai ce da yake ba a da shi ba?
Saboda haka har yanzu ana To a Kano dai na ƙi yadda in shiga unguwar masu kuɗi, a cikin unguwar talaka nake, ƙungurmin layin da nake ma sai ka bi ta lungu-lungu za ka je gidana. A cikin talakawa nake, kuma na tabbatar ba a awa 3 babu wuta daga wata 6 da ya wuce zuwa yau.
Mm, mm,
Sannan a yanzu nan da nake ba a cikin unguwanni Abuja, a Gudu nake.
mm,
A Gudu kuma gashi nan a ƙarshen tun daga nan duk inda zaka zagaya a cikin gefunan ƙauyukan nan na Abuja, Ko ina ka je wuta ce. Saboda haka a Kazaure da na je Kazaure, ban yi awa ɗaya a Kazaure ba na ga an kawo wuta, kuma har na baro Kazaure akwai wuta. Saboda haka ni na san an samu ci gaba a wutar lantarki a yau, kuma kai ma ka sani. Sai dai mu duk wanda ka je ya yi korafi akan wutar lantarki a wannan lokacin, duba da abin da muke da shi da rashin kuɗin nan, to sai dai mutumin da bai gode wa Allah ban yi tuna baya da ake kwana 7 ba a ga haskenta ba. Yanzu ku a rana ba za a yi awa 1 babu wuta ba, ana samun wuta awa 15, awa 18.
Wannan batu na wuta, ni ɗan jarida ne, zan fita daga ciki, za mu bamba mutane su sai su yi alƙalanci akan haka. Bari mu ɗan kauce da kaɗan akan abin da ya shafi wato matsalolin al'umma.
Gaskiya ne.
Shin Honorable, kamar wani irin abinci ne ka fi so ka ci a matsayinka na ɗan adam?
To ni dai abin da na fi so in ci a rayuwata, na fi so in ci tuwo. Domin mafi yawancin rayuwata ni da safe ɗumame ake tuwo, ko na dawa, ko na masara, ko na shinkafa, ko na samobita.
Wani irin tuwo kenan?
Domin da safe a yi mun ɗumame, domin tunda na taso tsohuwa ce ta riƙe ni, tsohuwa kuma mai ƙaramin ƙarfi, shi ta saba min da in ci. Saboda haka duk wani soye-soye na zamani da na turawa da aka suka shigo, ni ba na cin sa. In iyalina suna so, ban hana su ba, in sayo musu su ci in suna buƙata, don haƙƙinsu ne in ba su. Amma ni ɗumame ake.
To Honorable, ka yi magana akan iyali. Kwanakin baya da aka yi magana cewa a rinka zaman gida. Shin ko kana taya iyalinka da wasu daga cikin hidimomin gida?
Yau baka gani ba ma na gaya ma, sai ranar Alhamis ta wuce na dawo majalisa, kwana na 70 ina cikin gidan iyalina. Kuma wani lokacin
Kana shara ko wasu abubuwan gida, ya Allah, ko wanke-wanke ko wani abu?
ina girki.
Kana girki?
Ɗakina da wasu abubuwa inda ba wanda zai shiga.
Me kake dafawa to?
Duk abin da ka sani ni sai da tsohuwar nan ta koya min da wanda ta riƙe ni. Na iya funkasau, na iya tuwo, na iya tuwo, na iya funkasau, na iya dashishi, na iya burabusko, na iya duk abincin da ka sani, miya, miyar kuka, miyar kuɓewa, miyar dage-dage, miyar taushe.
Har tuwo ɗin, har tuwo kana iya dafawa? Eh.
Ba in na yi ma wallahi tallahi wasu matan ma, ni mata na su suke ma in yi abinci domin sun ce na fi su iya.
Eh. Ka ce to yanzu ko da an gama wannan, in ka buɗe wajen abinci kana ganin za ka iya tsayawa da ƙafafunka.
A maganar buɗe abinci kam, ni ka san tunda ina da inda na ƙware, ba wannan ba layi na ba ne. Ina da ɓangarori wajen guda uku da sana'ar da na gina kaina akan ta.
Eh.
Kaga na iya fito, sannan ina haka ginin rijiya, borehole, sannan ina da printing press, sannan ina da kuma sai da kayayyaki irin na kyamarori, CCTV kamar da abubuwa na security.
Eh. Mm. Zamani?
So ina da abubuwa da na ƙware gaskiya a kai.
Honorable, wani lokaci kamar yadda kai bayani haka, kana yawan yin bayani ya Allah ko a cikin majalisa ko kuma inda aka same ka akan dai shi turanci. Shin ko akwai wata kalma ko kuma wani zance wanda kana yi a cikin harshen na turanci?
Ni ka san turanci duk lokacin da ya zo mini, abin da duk maganar ta zo min ta turanci zan yi ta direct.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Abinda duk ya na ga kawai ya faru ana magana a kansa, ko na zo da ƙuduri a majalisa, zan miƙe in yi bayanin wannan ƙudurin a turanci na, ko yadda ko kurma ne in ka kalli hannuna za ka fahimci wannan ga abin da yake faɗa.
Eh. Na. To amma baka da wata kalma ɗaya wadda ka fi son kai amfani da ita?
A ni kalmar da na fi amfani da ita ai kullum kana jin ta, ina yes.
To amma idan fa mutane wanda suka fi cewa yes ɗin, kamar yadda ka ce, wani bi ana kiransu da yes man, suna zama kamar 'yan amshin shata in mutum ya ci gaba da in mutum ya eh kaga mutum yana amshin shata kamar yadda ake cewa a yare.
Yes. A in ka ga mutum yana komai yana cewa eh, komai yana cewa eh, mutum ne mai haƙuri da nutsuwa, ba mai gardama ba.
To Honorable, mu dawo akan sha'anin tsaro kafin mu ida karkare tattaunawar tamu. Shin ka gamsu da yanda gwamnoni suke tafiyar da sha'anin tsaro?
Na'am.
Har ga Allah kana ganin sun yi ƙoƙari?
To abubuwan da ke faruwa, gwamnoni sun yi ƙoƙari, kaga kamar yanzu mai gidana a gwamnan Jigawa. Kaga shi mai gidana mutum ne adali, mutum ne kamuli, kuma mutum ne mai girma Badaru Abubakar wanda yake da sanin haƙƙin al'umma. Yadda
To da.
Kamar network yana so ya tangarɗa ta wajen shi Honorable Gudaji Kazaure, amma da zarar ya dawo, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da jin bayanin shi akan tambayar da na masa cewa shin ya gamsu da yanda su jami'an tsaro, wato gwamnoni, suke tafiyar da sha'anin tsaro a jihohinsu. Honorable. Na'am, eh, ina jin ka yanzu, kana iya ci gaba da bayani.
Yawwa, kamar yadda nake na faɗa maka, na ce kamar mai gidana mai girma gwamnan Jigawa, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, tsarin da ya ɗauko mana a Jigawa, saboda adali ne shi, kuma mutum ne shi mai kishin al'umma, sannan ƙwararre ne shi ta sanin fannoni iri-iri, tattalin arziki, tsaro
To banda shi Honorable, kamar yanzu bari in baka misali jihohin da suka fi fuskantar ya Allah matsalar tsaro a matsayinka na ɗan majalisa na tarayya, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Suka makwabta ne da Jigawa, musamman ma nan ta wajen Kazaure inda kake, da kuma in ka gangaro nan har zuwa Zamfara.
Na'am. Na'am.
Shin kana ganin cewa gwamnonin arewa ɗin suna haɗa kai ga baki ɗaya domin kamar yadda kai bayani wani ya koro su daga Katsina suka shiga Zamfara, kana ganin suna wajen haɗa kai da kawo ƙarshen matsalar?
Eh to, gwamnoni in ka duba kamar yanzu dubi mai girma gwamnan Katsina, yadda ya jajirce ya ga cewar ya daidaita da mutanen dan a daina kashe mai mutane. Ba wani abu ya kawo haka ba, matsalar da ke faruwa, shugaban 'yan sanda ba ƙarƙashin gwamna yake ba, shugaban SSS ba ƙarƙashin gwamna yake ba, shugaban sojoji ba ƙarƙashin gwamna yake ba. To matsalar da ke faruwa shine gwamnonin akwai inda suke iya taɓukawa, akwai inda ba za su iya taɓukawa. Sannan iya nasu su ne su kirawo jami'an tsaron nan su gaya musu ga yadda za a yi, amma kayan aiki yawanci nasu kawai sai dai su taimaka. Amma kamar yadda na ga gwamnoni suna yi, suna iya ƙoƙarin su, ƙarshen ƙoƙari. Kaga kamar mai girma gwamnan Kaduna, har cikin daji kwanaki na ga ya bi barayi. Mai girma gwamnan
Amma duk da haka Honorable, za a iya cewa a jihohin nan har yanzu akan samu matsaloli na tsaro da al'umma da ake zuwa, kamar yadda kai bayani, ana zuwa ana farma mutane. Duk da haka ganin cewa yunƙurin da suke yi ya isa, koko akwai abin da ya kamata su ƙara yi domin ganin cewa suna kare rayukan al'umma?
Wannan shine dalilin da zaka ga ai na yi magana a majalisa, yunƙurin gwamnatin tarayya ce za ta ƙara assasa ƙaimi, domin ita ce take da.